Abu na biyu, an zo an kashe bayin Allah jama'a, an yi ta'addanci. Nan muka zo muka dinga diri gwamnati ta ɗau mataki. To shikenan, muƙaddara sai gwamnati ta zo ta ɗauki mataki, daga cikin matakan ita ce ta dakatar da mashina. Ya kamata mu mata adalci a karan farko. Idan misali yawo da mashin zai zamanto wani nau'i ne na ba da dama a kashe al'umma, shin yawo da mashin ya fi muhimmanci ko kuma rayukan mutane suka fi muhimmanci? Rayukan mutane. Harka ce ta security. Yadda kai kake kallon abu ba su haka suke kallon shi ba. Yadda kai kake ganin gaza matsala ne, su kuma suna ganin nasarori a cikin haka. Na samu labari daga majiyoyi masu ƙarfi cewa daga lokacin da aka sa wannan doka ta mashina zuwa yau, nasarar da hukumar 'yan sanda ta samu Allah ne kaɗai ya san adadinta. Balma a cikin maganganu an ce hatta wanda suka kashe Amadi Kasiran suna hannu, an kama su. An yi nasara jama'a ko an faɗi? An yi nasara. Wannan ita ce magana ta adalci ta gaskiya. To amma a lokaci guda kuma, bayan mun ja hankalin al'umma da su tsoron Allah, muna daga cikin wanda muke so a ɗau matakin daƙile kashe-kashe a garin nan, to kuma dole mu yi wa su kuma al'ummar adalci su ma a gwamnatance. Gwamna, kai ne chief security na jihar ka. Muna yaba maka, muna jinjina ma, muna maka fatan alheri cewa daga lokacin da ka fara mulki har zuwa yanzu al'amuran tsaro ba su taɓarɓare a jihar Gombe ba. Falillahi alhamdu wal minnatu. Wannan daga gurin Allah ne, sa'annan kuma da ƙoƙarinka wajen ganin cewa an zauna lafiya. Amma ina sane da cewa duk zaman lafiyan da muke a Gombe, na tabbata cewa gwamna ba za ka so kuntatawa al'ummarka ba. To muna masu sanar maka, wallahi tun ina Saudiya malam, an tura min bidiyoyi, an tura min audio, an tura min hotuna, an tura min maganganu. Akwai wanda za su yi bidiyo bayan magariba, su hau kan titi su ɗauki hotunan titi ba kowa, sai su tura maka, sai akara maka Allah, to sai ku san matakin da za ku ɗauka, sai ku san nasihar da za ku yi wa gwamnati. Ga nan garin ba kowa ƙarfe 7, tattalin arziki ya karye, al'amura sun tsaya. Wannan tun ina Saudiya, bidiyoyin suna nan, hotunan suna nan, maganganun suna nan, boys boys da mutane suka yi min suna nan. Wanda na iya ba su amsa, an ce musu to mu muna Saudiya, aikin da ke gaban mu ya sha kanmu, bari za mu ɗauko jirgi mu dawo mu zo mu gaya gwamna cewa ya cire muku doka, ko kuma a dole za ku haƙura sai mun dawo, in ya so mu gabatar da abin da ya sauwaƙa na nasiha. Ma'ana wai kana can ma ana ce maka matsalar nan baka sanya ta faru ba, baka sanya aka yi ba, wai sai ka yi magana akai. Saboda mutane sun mai da al'amarin addini da mu'amala da zamantakewa al'amarin banza. Da haka na kina ce komai, ko bidiyo a ɗakina ko a hotel ɗinmu ban yi ba har rana mai kamata yau, sai yanzu nake wannan magana. Su dawa da haka gwamna, muna jan hankali don Allah a duba wannan al'amari, al'umma tana cikin masifa. Wannan al'amari ya tsaye da abubuwa. Na ji hirar da aka yi da Dr. Babaye Sule, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi maganganu masu ma'ana wanda suke nuna akwai matakan da za a ɗauka, domin yaran nan an san su, an san gidajensu, an san al'amuransu, an san me suke ciki, an san daga ina suke tasowa. Wallahi idan gwamnati ta sa wata guda sai ta kame su ta hukunta su, wallahi za ta iya da izinin Allah. To gwamna, ka duba wannan ɓangaren, sannan a sassautowa jama'a. Jama'a suna cikin damuwa. Dama yaya, dama yaya, balantana an ce kuturu rungumo goriba, a haka ma ya yake rayuwa, balantana ka ce ɗauko goriba. Bi ma'ana dama mutane suna cikin tashin hankali da matsaloli na talauci da fatara da abubuwa. To yanzu wannan dokar kuma ta ƙara daƙile al'amura. Muna roƙonka da girman Allah, kuma mun san kakan ji magana kuma kakan saurare ta. Muna ma adalci akan cewa kaya haka ne don ka ɗauki mataki a magance matsalar, amma muna an karar da kai don Allah ka duba wannan doka a sassauto ta, domin ko yanzu ka bugawa kwamishina ka ce a maida dokar nan ƙarfe 10 na dare, wallahi na san kwamishina zai yi, zai yi. To muna roƙonka don Allah a yi wannan, a duba wannan al'amari. Jama'a suna ta turo mana maganganu, suna ta jin cewa ai kyakkyawan zato ne cewa idan mun faɗa za a saurare mu, in mun ce a yi za a yi, yasa ake gaya mana. Don haka su ma jama'a dole ne musu uzuri, dole ne musu uzuri. To kai kuma don Allah, Your Excellency, ka yi haƙuri, muna baka haƙuri a sassauta wannan doka, roƙo muke yi. Allah ya sa ya ji, kuma Allah ya sa ya aiki da wannan magana tamu. Allah ya bashi iko.
Allah ya bashi iko, Allah ya zaunar mana da Gombe lafiya, ya zaunar mana da al'ummar mu lafiya, ya zaunar mana da yankunan mu da guraren ibadar mu lafiya da harkokin mu gabaki ɗaya. Ina muku fatan alkhairi, jama'a. Daga yanzu dai Allah ya dawo da mu, kuma za a ci gaba. Daga cikin wannan fa'idar, gwamna, ka sani muna gabatar da karatu tsakanin magariba da isha. Kamar ni a nan ina gabatarwa ranar Talata, ina gabatarwa ranar Asabar. Waɗannan karatuttuka da muke gabatarwa, Your Excellency, ka sani suna daga cikin karatuttuka da al'amuran alkhairi da suke taimakawa wajen jihar ta zauna lafiya. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Domin ana karanta maganganun Allah ne da maganganun Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan yana sa Allah ya rage fushinsa akan al'umma. A dalilin wannan doka, Your Excellency, mai girma gwamna, wannan darussa gaba ɗaya sun tsaya. Ga kwamanda nan, ranar muna magana a platform ina ce masa in Allah da in muka dawo daga Kaduna, mun dawowa ta na sake tafiya Kaduna, mun je seminar na kusan kwana 3, na ce in na dawo za mu mai da karatu. Kwamanda ya ce, "Malam, ka manta da makai maganar dokar mashin?" Na ce, "Wallahi na manta." Kaga in akwai ta ba za a yi karatu ba. To Excellency, wannan karatun kuma yana daga cikin alkhairan da suka saura mana a garin nan da ma duniyan nan gaba ɗaya da Najeriyar gaba ɗaya. Muna roƙonka ko don wannan darajar Alƙur'ani da darajar sunnar Manzan Allah, ka sassauto da dokar nan, al'umma ta samu ta dinga zuwa gurin karatu. Dama Bahaushe ya ce ta malam bata wuce amin. Mu dama karatunmu shine damuwar mu. Rayuwa kuma Allah ne yake da ita, in ya ga dama ya wadata mu, in ya ga dama ya hana mu. Amma wannan dai mu samu mu tsira lahira da shi, mu je lahira Allah yana mai yadda da mu dangane da karatunmu da iliminmu. Don haka a taimake mu a dawo mana da wannan doka, a sassauto ta ta yadda zai zamanto al'umma ta samu damar koda zuwa karatu ne. Muna addu'a Allah ya bashi ikon jin wannan magana, ya bashi ikon aiki da ita, ya kuma sa mu yi lafiya mu gama lafiya. Ina mana.